Babbar magana. Da alama ba Nasiru Gawuna ne ya yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara ba, Abba ne ya yi. Batun shari'ar jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC yana nema ya zama mi'ara koma baya. Wato abin yana nema ya zame wa jam'iyyar APC abin da ake cewa murna ta koma ciki. Idan za ku iya tunawa dai, a ranar wata Juma'a 17 ga wannan watan da muke ciki na Nuwamba, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, ta yanke wannan hukuncin, inda ta tabbatar da cewa Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC shine ya nasara a zaɓen gwamnan da aka yi a jihar Kano, ba Abba Gida Gida ba. Har ta ƙara da cewa Abba Gida Gida kuma zai biya su Nasiru Gawuna naira miliyan 1 a sakamakon wahalar da su da ya yi na zirga-zirgar zuwa kotu. Kamar dai yadda kowa ya sani, a kowace kotu idan alƙali yana shari'a ko kuma yana yanke hukunci, to yana yanke hukuncin ne ta hanyar furtawa da baki. Misali, zai ce wane ya yi nasara ko kuma wane ya faɗi, kuma duk hukuncin da ya yanke zai faɗi hujjojinsa da ya dogara da su wajen yanke hukuncin. To bayan alƙali ya yanke hukunci ta hanyar furtawa da baki, sannan doka ta umarce shi akan cewa ya rubuta duk hukuncin da ya yanke a rubuce tun daga farko har ƙarshe, ya ba da kwafin rubutun ga waɗanda ya yi wa shari'ar. To sai dai tun daga lokacin da alƙalin kotun na Abuja ya yanke hukuncin, sai kuma ya nauyin ƙafa wajen sakin kwafin waɗannan takardu na shari'ar, har sai da ta kai ga su Abba Gida Gida sun fara kokawa akan cewa alƙalin kotun ya ƙi sakar musu da takardun shari'ar. To a ƙarshen ƙarshe ne dai sai alƙalin ya saki kwafin waɗannan takardu na shari'ar, wanda daga nan ne kuma wani sabon al'amari ya bayyana akan shari'ar wanda ya ɗaure wa mutane kai ya ba su mamaki. A cikin kwafin waɗannan takardu na shari'ar da suka fito, sai aka ga cewa ai su Nasiru Gawuna ne wato jam'iyyar APC za su biya su Abba Gida Gida tarar kuɗi naira miliyan 1 a sakamakon wahalar da su da suka yi na zirga-zirga zuwa kotu, wanda a lokacin kuma da alƙalin yanke hukuncin cewa ya su Abba Gida Gida ne za su biya su Nasiru Gawuna waɗannan kuɗi naira miliyan 1. Bayan haka kuma a cikin takardun shari'ar da kotun ta saki ya nuna cewa ai Abba Gida Gida ne ya nasara a kotun ba Nasiru Gawuna ba. Amma dai ga wani rahoto a taƙaice inda za ku ji ƙarin bayani daga bakin masana shari'a akan wannan cakwakiya.
Na san da yawan ku kun shiga rudani kan wata takarda da ta fita daga kotun ɗaukaka ƙara game da hukuncin tsakanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna da kotun ɗaukaka ƙarar ta ce yanzu shine gwamnan Kano. To ku tsaya ku ji ƙarin bayanin hukuncin da ke jikin takardar. Akwai wasu bayanai guda uku a jikin takardar wanda su ne suka saka mutane a rudani. Na ɗaya, akwai inda kotun ɗaukaka ƙarar ta ce ta kori ƙarar. Na biyu, kotun ta ajiye hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a gefe, wato kotun tribunal da ta ce Gawuna ne ya ci zaɓe ba Abba ba. Bayani na uku kuma, kotun ta umarci wanda ake ƙara wato Nasiru Gawuna ya biya taron naira miliyan 1 ga wanda ya ɗaukaka ƙara wato Abba Kabir Yusuf. Lallai dole takardar ta haifar da rudani saboda wasu dalilai. Amma dai bari ku ji abin da wani masanin shari'a Barista Zurƙallaini Sani Tsanyawa ya ce kan takardar.
Abu na farko da ya fara magana shine ya yi resolving wannan live issues in favor of the first respondent against the appellant. One. Issue na biyu yana magana akan in the circumstances I resolve all issues in favor of the appellant against first respondent. Again yana magana akan therefore I find no merit in the appeal and it is liable to be and is hereby dismissed. An yi kori ƙara. Sannan issue na uku shine judgment ɗin da aka yi na Kano, ma'ana wanda tribunal ta yi, an aje shi a gefe. Sai last issue, an sa taron kuɗi naira miliyan 1 wanda za a bawa shi wanda ya ɗaukaka ƙara. Zaka in ka kalla issues ɗin zaka ga can gashi an ce live issue an ba APC, sauran issues sun kuma an ba wa NNPP, sannan sun zo sun kuma kori ƙarar, sannan kuma an ƙara dawowa bayan ƙara cewa an yi setting aside hukuncin da tribunal ta. So gaskiya dai abin da muka fahimta shine an yi kuskure ko dai wajen rubutu ko kuma an yi amfani da wata hikima wadda ba kowa zai iya gani ba.
Turƙa shi, kun fahimci yadda abin yake kuwa? Sannan me kuke tsammanin zai faru a kotun koli?
Ƙwararren lauya mai zaman kansa ɗan jihar Kano wato Barista Abba Hikima ya yi wallafa akan shafinsa na Facebook dangane da wannan al'amari. Ga kuma abin da ya rubuta a wallafar tasa. A fahimtata, wannan kuskure ne kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Da wuya ka ɗauki hukuncin kotu ka karanta baka samu kuskure ba. Ba a zaɓar wani ɓangare na hukunci a karanta a manta da sauran. A wannan hukuncin da duka sauran ɓangarorin hukuncin ya nuna Abba Kabir Yusuf bai yi nasara a appeal ba.
Saboda haka, ba za a ɗauki wata sadara ɗaya a tsaya a kanta ba. Wannan abu sananne ne a doka, kuma doka ta yi tanadi na abin da ake kira slip rule, wanda shine idan an samu kuskure ko kuma tuntuɓen alƙalami a hukunci, to kotu na iya gyara wannan kuskuren, musamman idan ma'anar hukuncin ta bayyana. Abin da kuma ya ƙara ba wa mutane mamaki akan wannan hukuncin da ya zo a rubuce daga kotun ɗaukaka ƙara shine akwai sa hannun kotun a kai, akwai kuma hatimin kotun wato stamfi, wanda ya tabbatar da cewa wannan takarda kai tsaye daga kotun take, kuma a takardar an nuna cewa Abba Gida Gida ne ya nasara ba Nasiru Gawuna ba. Ga kuma wata wallafar daga wani bawan Allah a shafin Facebook, shi ma kuma masanin shari'a ne, inda yake cewa, Alhamdulillah, ba na ba da labari sai na tabbatar da sahihancinsa. Kasancewar ina ɓangaren shari'a, yanzu muka gama magana da kwamishina na shari'a, Barista Haruna Isa Dederi, ya kuma tabbatar min da cewa Allah ne ya kama su, kamar yadda hukuncin ya fito da sa hannun kotun ɗaukaka ƙara. Ta jingine hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, ta kuma tabbatar da Abba Kabir Yusuf tare da cin tare APC naira miliyan 1. Babban abin jin daɗin shine maganar membership, wato maganar da aka yi hukuncin cewa Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a dokance. Wannan hukuncin zai iya shafe wancan hukuncin. Ya ƙara da cewa Kanawa mu ci gaba da addu'a, zalunci ba zai rinjaye adalci ba. Allah ya ba mu sa'a. To a halin yanzu dai mun samu labarin cewa tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, wato Farfesa Chidi Odinkalu, ya faɗa cewa alƙalan kotun ɗaukaka ƙara sun buƙaci lauyoyin APC da na NNPP akan su mayar da waɗannan takardu domin a gyara su. Wato dai alƙalan sun nuna cewa kuskure suka yi akan wannan rubutu, ba haka suka niyyar rubutawa ba. To Farfesa Chidi Odinkalu dai yana ganin cewa da ƙarfi da yaji ake so a ƙwace kujerar Abba Gida Gida a bawa Nasiru Gawuna. Domin ko abu ne mai matuƙar wahala a ce alƙali ba ɗaya ba biyu ba su zauna su yi rubutu bayan dogon nazari da suka yi da tattara bayanai, amma kuma daga ƙarshe a ce hukuncin da suka rubuta a takardun ba daidai ba ne, wai kuskure ne. Tsohon shugaban na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, Farfesa Chidi Odinkalu, ya ce, idan mutum zai nazarci wannan turka-turka kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, zai gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Alamu sun nuna wannan kwafin na hukuncin shine matsayin da alƙalan suka ɗauka kan wannan batu, amma an canza musu ra'ayi suka faɗi wani hukuncin na daban a ranar Juma'a da ta wuce. A halin yanzu dai mutane da yawa a jihar Kano da Najeriya har ma da wasu ƙasashen waje suna ta ƙorafe-ƙorafen cewa jam'iyyar APC a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Tinubu tana amfani da ƙarfin mulki a ɓangaren shari'a wajen ƙwace jihohin da ba su yi nasara ba, wanda ake zargin har da jihar Kano a ciki a cikin jihohin da APC take so ta ƙwace. Ga kuma wani takaitaccen bayani daga bakin fitaccen malamin addini a Najeriya, Sheikh Nuru Khalid.
Da an fara maganganu a kai. Ɓangaren shari'a babu inda ake bukatan samun, ake tsammanin samun adalci kamar ɓangaren shari'a. To yau ku duba ƙasarmu, ɓangaren shari'a ma ya shiga wani yanayi wanda an fara maganganu a kai. Ka duba shari'o'in da aka yi akan zaɓen gwamnoni, ya jawo cece kuce a ƙasa. Ana tuhuma cewa wasu sun yi abin nan babakera a harkar shari'a, suna juya ta zuwa ga abin da suke so. To wannan zargi yana da muni a ƙasa, domin kotu ita ce iya wurin da mutum zai je ya nemi haƙƙinsa. To sai ya zama na cewa kotunan ma an fara zargin su. To da wanne za mu ji ne a ƙasar nan? Ana zargin siyasa ta rikice, ana zargin harkar tsaro ta rikice, ana zargin kuma yanzu kotu ma ana neman a samu matsala a wajen. To kiranmu ga 'yan ƙasa da duk wanda yake da faɗa a ji a ƙasa, to lallai ne a dawo wa da kotunan Najeriya mutunci. Waɗanda za su fara dawo da kotunan Najeriya mutunci su ne alƙalai. Su kiyaye Yin rashin yin son zuciya ko biye wa son zuciyar wasu a wajen shari'a.